Rundunar 'yan sanda ta Najeriya reshen jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya ta kama wani mutum bisa zarginsa da sayar da 'ya'yansa guda uku. Wannan bayani kai tsaye daga bakin babban jami'in 'yan sanda mai kula da harkokin 'yan sanda na jihar Rivers. Yanzu dai ku gyara zama domin jin cikakken rahoto. Rundunar 'yan sanda ta Najeriya reshen jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya ta kama wani mutum bisa zarginsa da sayar da 'ya'yansa guda uku, yayin da 'yan sandan ke harin mutumin a suke ɗauke da wannan mutumi a ofishinsu da ke unguwar tsohuwar GRA a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, Grace Iringe Koko, ya ce sun kama mutane masu yawa da ke faɗin jihar. Mutumin mai suna Michael Charles ya amince cewa ya sayar da 'ya'yansa, yana mai cewa talauci da rashin halin ɗaukar nauyin 'ya'yan nasa ne ya sanya shi ɗaukar wannan mummunan mataki. Sauran mutane da ke da hannu wajen sayar da yaransu har da wani likita kuma da wani tsohon kansila. Yayin da take magana a madadin mahaifiyan jariran, wadda ita kurma ce, kakar yaran ta ce surukin nata ya daɗe yana sayar da yaran 'yar tata da 'yar tata take haifa masa. Sai dai abun da ta ci gaba da cewa ko da wanne lokaci yana ci gaba da gaya mata cewa yaran mutuwa suke yi a lokacin haihuwa a asibiti. Sanarwa da 'yan sanda suka fitar na cewa bayan nan da suka gamu da sakamakon kama wasu da ake zargi da safaran ƙananan yara ne suka yi wannan gamo da katar suka gano waɗannan mutane. Tare da mutanen da ke sayan jariran, bayan da aka kama su ne suka shaidawa 'yan sandan yadda suka yi cinikin yaran. Ɗaya daga cikin wadda ta sayi jariran mai suna Febo Amakule ta ce ta sayi jaririn ne akan kuɗi ₦700,000, inda aka baiwa mahaifin jaririn ₦350,000. Sauran kuɗi ₦350,000 ɗin kuwa aka bayar da su ga tsohon kamsila tare da abokanan hulɗarsa. Kamar yadda sanarwar 'yan sandan ta bayyana, a halin da ake ciki dai rundunar 'yan sandar ta ce za ta ci gaba da bincike da gudanar da bincike akan yadda abin ya faru domin gano inda bakin zaren yake. Sannan ta ci gaba da cewa wannan wani mummunan sana'a ne da 'yan sanda su samu nasarar tona asirinsu, kuma nan ba da daɗewa ba insha Allah za su ci gaba da bincike domin gano inda makomar waɗannan da kuma sauran ɓata garin suke. Sannan ku ci gaba da kasancewa da shafin Babban Masarauta, nan ba da jimawa ba za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da abin da ya faru akan waɗannan mummunan mutane da suke hulɗan saye da sayarwa na jarirai a babban birnin tarayyar.